Kusan za mu iya tirsasa 'yan majalisunmu da 'yan majalisun dattijai da na wakilai su fito zanga-zanga? Eh, ba ma sai mun fita ba, su za mu tura su yi zanga-zangar. Tirsasa su za mu su je su yi zanga-zangar a madadinmu, kuma haka sai mun fi cin ribar abin. Ba ma buƙatan zuwa kan titi. Abin na da sauƙi. Muna da damar mu tsige su daga kujerarsu idan har ba su je majalisa sun yi wannan zanga-zangar a madadinmu ba. Ai dan haka muka zaɓe su. Mun zaɓe su ne don su je majalisa su kai buƙatunmu, su kuma tirsasa ma gwamnati idan ya zama gwamnati na sanya dokoki da tsare-tsare. Idan tsarin gwamnati yana cutar da mu, mun zaɓe su ne dama don mu tura su su je su yi zanga-zangar, su tirsasa gwamnati akan sai ta yi abin da muke so. To me zai samu mu je mu jefa kanmu cikin damuwa da haɗari? Wallahi mu sa su su je su yi zanga-zangar. Abin na da sauƙi. Mu faɗa musu, mu misali malamai da ke cewa kar a fita zanga-zanga, irin wannan solution ɗin ya kamata ku zo mana da shi. Ku je ku samu masana shari'a na ke cikinmu, muna suna nan da yawa. Mu a rubuta petition zuwa ga chairman na INEC, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu al'umma damar suna iya tsige ɗan majalisansu da sanatansu matuƙar baya yi musu jagoranci, baya musu wakilci irin wanda suka tura shi yi. Mu faɗa musu cewa kafin haka, mu faɗa musu cewa su je, mun ba su sati 2 zuwa 3, su je su sauya duk tsarin da gwamnati ke gudana akan shi wanda yake cutar da talaka. Dole ya samu security, dole ya iya zuwa gona, dole ya samu sassauci. A suspend kawai, ku faɗa musu kawai gwamnati suspending duk wani capital project, kawai a tsaya a yi declaring state of emergency na survival, survival kawai. Ba kuma buƙata ake a cewa a ba mutane kuɗi a hannunsu ba, a'a, problem din, root of the problem din ake za a tilasta ma gwamnati dole ta yi magani. Mu faɗa musu, wallahi in ba ku yi haka ba, za mu yi petitioning, za mu rubuta petition to the chairman of INEC, kuma su sun san dokar. Idan har muka yi haka, muka jajirce, muka kuma tsaya, a cikin kwana 90 suna iya sauka daga kujerarsu. Kuma ba wani, ba wata kwana, ba wani yanda za, saboda ba su da ma yanda za su iya bribing wasu ko su hana wani. Doka ce, dole kawai da zarar aka kai ma INEC wannan petition din, dole dole within 90 days dole INEC ta yi duk abin da mutane ke buƙata. Abu ɗaya kawai za ka yi, a maimakon zuwa zanga-zanga ta kan titi, kawai ka je polling unit naka, ka ji bayan an rubuta wannan petition ɗin akwai inda za a yi signing, ana buƙatar mutum fiye da rabi waɗanda suka yi rajista a wannan polling unit ɗin. In aka samu fiye da rabi mutane suka je suka yi signing, ni ne wane mai lambar kati kaza, ina neman ɗan majalisa na ya dawo gida. Da kun yi haka, INEC dole cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ke buƙata. In ba mu samu result ba kuma, ga mu ma abin da za mu yi. Wallahi da kun yi haka za ku ga abin da za a ce. To amma an tsaya ana cewa mutane kar ku yi kaza, amma kuma babu substitute. So saboda haka ni wannan shawara ta ce, idan har da gaske ake yi, in har da gaske ake yi, to ku ɗin nan dai da mutane ke saurare, yanzu ku nuna mana cewa lallai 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 za ku iya jagorantar mu akan abin da ya fi zanga-zanga alkhairi. Ku je ku zauna da mutanen nan, ku faɗa musu tabbas ga abin da za mu yi, babu wata kwana, kawai openly za mu calling ɗinka back. Kuma shari'a ta ba, constitution na ƙasa ya ba mu dama. So kawai ku faɗa musu, in sun ji to, in ba su yi ba kuma wallahi mu zartar. Wallahi da an yi ɗaya, biyu, uku, Kowannen su zai dawo cikin hayyacin shi. Shi kanshi shugaban ƙasan ya san cewa idan aka ci gaba da haka, su suna da damar su yi impeachment ɗin shi. So wannan shawara ta ce, amma dai a samu jagorancin yin hakan ya fi alkhairi da a fita zanga-zanga. Ni ba na goyon bayan zanga-zanga, amma ba ni da hujjar hana mai zanga-zanga zanga-zanga shi. Amma dai ni a ganina haka ya fi zama alkhairi, kuma sai ya fi ba da abin da ake nema.